Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 60. Bata ce komai ba ta buɗe ledar ta leƙa, shi ma kamar yadda ta yi wa na yaya Yasir tun da ya zama kishiyarsa. Turaruka ne masu tsada daga gani da kuma sauran kayan shafa na mata. Ta ɗago da kwatankwacin annurin da yake kan fuskar ta wanda ma ya fi na lokacin da Yasir ya miƙo mata tasa ledar. "Wow, na gode, Uncle Bilal." Sai ya ji daɗi. Ko banza ya doke na Yasir, nan ya mayar mata da martanin murmushi. Ya matso sai da ta matsa baya. Taku ɗaya sannan cikin ƙasa da murya yadda Mufid da ke kusa da su ba zai iya jiyo su ba ya ce, "Please Rena, idan ba so kike ki sake ganin ɓacin raina ba, ki goge hotunan nan daga wayarki duka, kuma yau nake so." Ta gyaɗa masa kai. Ya tsaya yana ƙare mata kallon ƙarshe, sai ta shiga ɗaga masa hannu ko zai wuce ta samu ta yi numfashi da kyau. Da gaske yana son ta, yana son ta sosai, kuma ita ce ta dace da rayuwar shi, don haka Yasir ƙaramin yaro ya yi kaɗan ya raba su. Tun bayan da ta yi sallar azahar ta duƙufa karatun jarabawar da za su rubuta a ranar Litinin. Idan ta ɗan taɓa kaɗan sai ta kira Safina su faɗa ma juna yadda suke. Hakan da suke yi kamar competition yana ƙara musu ƙaimi da kuma hana su gajiya, don kowace so take a ce ta wuce ‘yar uwarta. A yau kuwa ta ga alfanun karatun da yaya Yasir yake saka ta a kullum, domin tana fara bita take ji tana dawo mata tiryan tiryan. Tuni ta yi wa Safina fintinkau, sai hand out ɗin da aka cire kwanan nan ne suke mata matsayin sabo, amma sauran duk ta riga da ta iya su. Sai bayan magarba ta fito daga ɗakin. Umma Sobi tana duba ta a tsakanin tunda ta ce ba ta jin daɗi. Kada a ce da gaske ne dauriya kawai take yi. Amma sai ta sauke ajiyar zuciya idan ta ga tana karatu. Har tambayar ta take yi ko tana buƙatar wani abu ne, sai dai ta yi godiya ta ce babu. Ta tuna da umarnin Uncle Bilal da ya turo saƙo ya jaddada mata. A maimakon ta tura hotunan yaya Yasir cikin kwandon shara, sai ta samo abun ɓoyen hotuna ta adana su a can, yadda ita kaɗai ce ta san lambobin sirrin kayanta. Bayan an ci abincin dare ta ɗan zauna a falo suka yi kallo tare da yaran gidan domin ƙwaƙwalwarta ta ɗan huta. Tukunna ta tashi ganin Yasir ya shige study room, ta je ta ɗauko kayan karatunta ta bi bayansa. Farko ta fara da ɗarɗar a ɗakin karatun, a tunaninta shi ma sabon yaya Yasir za ta gani. Amma sai ta ga tsohon nan ne dai tsayayye mai tsanantawa, bai canza ba. Gashi ya yi fuska yana abin da ke gaban shi. Ko dubanta baya yi, duk da a ƙasan zuciyarsa yana muradin hakan. Amma komai yana da lokacinsa. Akwai lokacin soyayya mai yawa a gaba. Yanzu lokacin tallafawa goben Raina ne. Ganin yadda ya fuske sai ita ma ta shiga taitayinta ta zo ya duba abin da bata iya ba. Ya koya mata ta koma wurin zamanta tana tisawa. Ta yi karatu sosai har bacci ya ɗauke Yasir. Sai ƙarfe 12 ta zo ta ɗaga shi ta hanyar ƙwanƙwasa teburin da ya kifa kansa. Sannan ta yi mishi sallama domin ita ma idanunta sun fara yi mata nauyi. Sai a lokacin ya dube ta da murmushi yana limshe idanu da barci ne fal a cikinsu. Amma ya san da ya hau kan gadon shi za su watsake. Ya ce, "Good night, my chérie." Ta juyo tana murmushi ta bar study room ɗin. Kuma bata kwanta ba har sai da saƙon shi na dare ya shigo wanda yake mata fatan barci mai daɗi da kuma jaddada soyayyar shi a gare ta. Ta yi ƙoƙarin jin daɗin barcinta kamar yadda ya yi mata fata, kuma an ci sa'a Uncle Bilal ya ɗaga mata ƙafa domin bai kira ta a daren ba. Don haka har ta yi sallar asubahi ta yi azkar ɗinta na safiya ma bacci ta koma, sai ƙarfe 8 ta farka. Nan ta yi wanka ta shirya, zuwa ƙarfe 9 ta sako domin karyawa. Idanunta ne suka sauka akan na Aisha da ke zaune a gefen Yasir. Shi kenan cingam ta dawo, ta ayyana a ranta. Gaisuwar da ta shiga yi ne bayan ta iso wurin ya karkato da hankalin Yasir zuwa gare ta daga kallon hotunan da Aisha ta saka shi a gaba tana gwada mishi a dole. Shi sai ya ji daɗin zuwan Raina domin ceton shi ta yi. Don haka ya miƙe daga kujerar shi ya ce ta zo ta zauna, sannan ya koma ta ɗaya ɓangaren inda ‘'yan uwan shi maza suke zaune. Da gefen ido Umma da Abba suka bi shi da kallo, sannan suka haɗa ido da Umma suka ɗan taɓe baki. Aisha bata bi ta kan Raina ba, nan ta ci gaba da gwada ma sauran mutanen hotunan tana ba su labarin bikin da ta je, wanda na wani cousin ɗinta ne kuma ƙawarta ce a Zandar. Sai da aka zo kan Irfan ne ya miƙo ma Raina wayar yana faɗin ita ma ta gani. Dubawa ɗaya biyu ta yi ta mayarwa da Irfan ɗin wayar tana faɗin, "Masha Allahu, sun yi kyau, Allah ya bada zaman lafiya." Daga nan ta mayar da hankalinta akan abincinta. Aisha kuma kallon tuma take bin Irfan da shi, na ganin tabbas ba ya canza Fati yanzu. Babu wanda ya san wainar da ake toyawa tsakanin Raina da Yasir bayan iyayensu, sai kuma Aisha da ta sanya musu idanu take gane waɗansu abubuwan. Amma sanin Yasir dama ba fasa son Raina yayi ba kuma ba bayyanawa zai yi ba, sai bata bawa abin da ta ga ya ƙaru akan na da muhimmanci ba. Wuyarta dai a bawa Uncle Bilal dama ne ya kawo sadaki ya ɗauke ta, shikenan za ta ba su space su sha iska. Haka ta fara exam cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Gashi Allah ya gani basu bata wata wahala ba.
saboda ta san abin da take yi sosai. Ba su fasa waya tsawon lokaci da Uncle Bilal ba, amma ta samu ya ɗanƙa mata ƙafa shi ma saboda jarabawar da take yi. Yasir yakan kira ta a waya, amma sai ya duba lokacin da ya dace da yadda ba zai shiga haƙƙinta ba. Baya kiranta a lokacin barci, ba kuma ya kiranta a lokacin sallah, lokacin da yake da yaƙinin tana karatu ko kuma za ta shiga zana jarabawa. Sai dai ya yi mata text da kuma addu'o'in nasara tare da kalaman sanya nutsuwa domin ta samu nasarar rubuta abin da ya dace. Sannan ko za su yi waya, duk zaƙin labari sun gama daɗewa su kai minti 30, ba wai don yana isar shi ba, sai don yana ganin hakan shi ya fi dacewa a matsayin da suke a yanzu. Idan ta tsayar da shi a gurin iyayenta, nan za su iya zarcewa zuwa awa ko kuma zai iya ƙara yawan kiran da yake yi mata a rana ko sau biyu ko kuma sau uku. Amma ba za a taɓa iya asarar awa 2.5 bai san sau ba adadi ba, wannan ai hauka ne. Sai dai fa lokaci yana nema ya ƙure masa ba tare da ƙwaƙƙwaran amsa daga gurin Raina ba. Kwana 3 kawai suka rage masa a cikin sati 2, gashi baya son takura mata, kuma bai ɗaura ɗamarar jurar rasa ta ba. Zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin a kwana 3 nan komai ya canza ya tafi yadda yake so, kuma duk sanda yake ganin yana yi wa Raina, bai saka ya fasa addu'ar alkhairi a gurin Ubangiji ba har zuwa yanzu. Direban Yasir ne ya zo daga ofis ya ajiye ta a gidan su Safina da ta sanar da shi cewa za su je su yi karatu a tare a can. Ba wai don wani abu ya samu Malam Nuhu ba. Aminiyarta ce ta zo ta tarbe ta tun daga bakin gate. Nan suka runguma juna, sannan ta riƙe mata jakar bayan da ke ɗauke da kayan karatunta suka shiga ciki. Kamar kullum mahaifiyar Safina ta yi maraba da ganinta, sannan suka wuce ɗaki suka rufo ƙofar bayan ta shigar musu da abin motsa baki. "Menene abin rufe ƙofa mu da za mu yi karatu?" Raina ta tambaya tana dariyar mugunta, domin ta san dama gulma ke cin Safina, kuma ba ta da ƙwarin gwiwar zuwa gidan Siyasar ta ji kanun labarai, domin ido da ido ya fi mata daɗi. Ga mama ma a gidan, sannan ba za ta iya jira sai za su rubuta jarabawar gaba ba, domin an samu tazara sosai tsakanin wannan karan. Safina ta harare ta, sannan ta dawo kan gadon tana ture takardun da Raina ta fara bazawa cikin ƙaguwa ta ce, "Shafa min dan Allah, me ake ciki?" Dariyar ƙeta Raina ta yi, ganin yadda Safina ta matso kamar za ta shige cikinta ta ce, "Ke ma zan saka ki bawa yaya Yasir haƙuri, domin ba zan iya da kaina ba Allah." "Ban gane ba." "Ina nufin zan amince na auri Uncle Bilal kawai, yaya Yasir ya je ya nemi wata daban." Safina ta sha kunu, "Amma dai ba kya hayyacinki ko? Idan kuma wasa kike to dan Allah ki bari." Dariya kawai Raina ta ci gaba da yi mata kamar zautacciya. Safina kuwa darajar gidansu ta zo shi yasa bata kai mata hannu ba. "Ba zan ce baki da wayo ba, domin abin da kike ƙoƙarin yi yafi kama da rashin hankali. Idan har da gaske kike yi kuma wallahi kika kuskura kika bari Yasir ya kubuce miki, sai kin yi kukan jini saboda nadama. Yo me aka yi aka yi ki Hafsatu? Kin ɗauka ke ɗin ta musamman ce da idan nagartaccen mutum kamar Yasir ya raka ki ba zai samu wadda suka fi ki dubin ki ba ma komai? Ni banda ma makanta irin ta soyayya, na rasa me ya gani a jikinki wallahi." Sauyawar dariyar Raina da kuka mai zafi ne ya saka Safina tsayawa da kurkure tan da take yi. Ga hawayen da ke bin kuncinta yana ɗiga a gaban rigarta, wanda ɓacin rai ya makantar da Safina bata lura da fara zubar su ba tun tana sheƙa dariya ba. Lokaci ɗaya yanayinta ya koma na damuwa, ta ƙara matsowa, nan ta riƙe hannunta cikin nata tana share mata hawayen wanda basu fasa zuba ba. "Wani abu ya yi miki? Dama maza kina ganin su ɗin nan duk halin su ɗaya, babu na kirki a cikin lamarin su. Sai kina kallon mutum na Allah a fuska, amma idan ya zuba miki duniyanci sai ki ɗaura hannu a ki ce wayyo Allah. Amma Yasir ya bani mamaki wallahi." Ta ma sun ce masa rawanin yayin da take ganin sa da shi. Raina ce ta girgiza mata kai. "Ya Yasir bai yi min komai ba Fina, babu abin da zai taɓa zuwa daga gare shi da ya wuce alkhairi, alkhairin da ban cancanta ba." Ta yi shiru tana ƙoƙarin daidaita numfashinta, sannan ta kalli Safina cikin karyewa. "Bai taɓa hantara ta ba ballantana ya yi min gori, babu wulaƙanci ko ƙasƙanci a tsakanina da shi. Duk duniya ma ta shaida abin da na yi masa ba iya mu kaɗai ba Fina. Yaya Yasir bai taɓa duban idanuna ya tambaye ni me yasa ba, bai taɓa faɗa min baƙar magana ba don ya ji daɗi. Ga daɗi na a gidansu kamar wanda suka fito cikin umma ɗaya da mahaifin shi. Da larurar shi da komai, amma ko a fuska ban taɓa ganin sun gwada ƙosawa akan lamarin shi ba. Ni kuma Safina ke shaida ce, ke shaida ce akan yadda na rayu a gidan yayan mahaifina. Jinin shi na shekara ɗaya ɗaya har 7. Amma ko daidai da rana ɗaya ban taɓa jin daɗin zama a gidan ba kafin zuwan Uncle Bilal. Ko abinci wannan da za su bani in ci, na ƙoshi ba sa bani. Ƙyashi suke yi, masu aikin gidan ma sun fi ni daraja da ƙima a idanunsu. Haka na koma baiwarsu, tamkar mabaraciya ko kuma almajira. Ni ce boyi-boyin yaransu, don kawai na ɗan samu su sarara mini. Gyaran ɗakin Zahra kyauta, Ɗan abin da na mallaka ma, Zahira, babu wanda ban yi ba, amma ba su ɗauki nauyin sutura ta ba, ballantana ilimi. Hatta jami'a da kike gani ina zuwa tare da ke, Daddy ya faɗa min Yaya Yasir ne yake biya mun. Kuɗin transport, hand out da komai shine yake yi min tun kafin Allah ya sake haɗa fuskokinmu. Mamaki ne ya saka Safina sakin hannun Raina ɗaya ta kai nata hannun bakinta ta riƙe. Yes, Fina, bayan duk abin da na yi mishi, bayan na kalli cikin idanun shi na yi mishi ƙazafi, bayan Daddy na ya wulaƙanta shi, ya wulaƙanta iyayensa, yanzu kuma saboda bani da kunya, bani da ta ido, saboda Allah ya saka mishi, ya ɗaukaka shi, kuma sai in shiga inuwar rayuwar da ya tattala ya inganta da guminsa, duniya ai sai su yi min tofin alatsi ne. La haula wala quwwata illa billah. Shine abin da Safina ta samu ya fito daga bakinta, domin ita ma ƙiris ya rage ta shiga taya ta kukan, amma ta sani ba shine Raina take buƙata daga wurinta ba a halin yanzu. Shigowar Uncle Bilal rayuwata ya kawo min sauyi masu yawa, ya taimaka min da ikon shi da aljihun shi. Duk da cewa wasu abubuwan su Umman Zara sun danne, amma ya taimake ni a lokacin da nake tsananin buƙatar taimako. Ya kula da lafiyata ba tare da na taɓa biyan shi ko da sisin kwabo ba, don haka auren shi shine abu mafi ƙaranci da zan iya yi mishi. Shi kuma Yaya Yasir ya je ya samu wadda ta fi ni komai ya aura, ya cancanci haka. Soyayyar shi mai sanyin zafin da ba a samu irin shi a nan kusa, ya yi ma wacce ta cancanta amma ba ni ba. Safina ta sauke numfashi, ta kawar da kai tana share ‘yar ƙwallon da ta fara sauko mata. Kana ta ce, "Ni abin da ban fahimta ba a nan, Uncle Bilal dama ya yi miki wani abu ne domin ki biya shi?" Sai ta yi dariyar da ta fi kuka ciwo, ta sauke ajiyar zuciya. "Ni ɗin a daraja nawa nake, da har aure na zai biya shi? Haka kika ɗauki kanki ko? Haka yake gwada miki. Ko za ki iya faɗa min menene baki da shi? Asali, addini, ilimi, kyau, ko kuma mutuncinki kika zubar a titi ba tare da na sani ba? Idan duka waɗannan sun cika a rayuwarki, me zai sa ki sauke farashi?" Na yi mishi rantsuwa da alƙawari zan aure shi, Fina. Sai ki fara azumin kafara daga gobe, sai me kuma? Babbar damuwarta bai wuce yadda Uncle Bilal zai ɗauki abun ba, idan har ta sanar da shi cewa Yasir za ta zaɓa a kan shi, amma ta sani Safina ba ganewa za ta yi ba. Sai ta dube ta ta ce, "Ko da a ce ban dace da Yaya Yasir ba, na ƙi auren shi idan ban auri Uncle Bilal ba. Waye nake da shi? Menene aibin auren nashi tunda yana so na? Na san na fi ƙarfin ci da sha har da sutura a ƙarƙashin ikonsa." Tagumi Safina ta saka, yanzu nan ta gama bata tausayi har za ta koma bata haushi. Sai kuma aka ce miki ci da sha da sutura su ne kawai matsalar aure. Idan aka kawar da su babu sauran matsala ko? Idan haka ne, me yasa ake samun rashin daidaito a gidajen masu rufin asiri da masu wadata? Ai da sun fi kowa zama lafiya. Ta shiga nazarin kalaman Safina, tunawa da abin da ya raba antinta da kuma dadinta kamar yadda ta karanta. Ita ce ‘yar cikinta. Ina ga Uncle Bilal, mai wasu yaran daban wanda ba tare suka haifa ba, mai wata matar daban, mai hali daban wanda ba iri ɗaya da na dadinta ba. Ta kalli Safina da idanun roƙo akan ta daina ƙara mata firgici, domin zuwa lokacin tsoron tafiyar da ke gabanta ya fara shigarta, musamman ma a yanzu da Yaya Yasir yake sake gwada mata hanya tana hango gargadar da take cikin tafiyarta, wanda ko da idanunta a buɗe take sai ta fuskanci ƙalubale, ballantana ita da take niyyar tafiya ido a rufe. Fahimtar ma'anar kallon ya saka Safina cewa, "Ba hana ki auren Bilal zan yi ko kuma in ce sai kin auri Yaya Yasir dole ba, amma wanda ya soka da alkhairi a lokacin da yake ƙin ka, baka da nufi akan alkhairin soyayyar shi, amma ki ƙara tunani Raina, ina yi miki fatan alkhairi." Da haka ta jawo ɗaya daga cikin hand out ɗinta ta shiga karantawa, domin ta san kaifiyar Raina. Idan ta biya mata za su wuni tana kawo mata hujjojin da zai saka ta ji a karan kanta abin da ta yanke shine daidai. Tunda ita mutum ce mara ɗaukar shawara, komai kyanta sai ta fahimci Allah guda ɗaya ne tukunna. Sun ɗan taɓa karatun kuma har Raina ta tashi barin gidan nasu ba su sake sako zancen ba. Suna yin la'asar ta yi wa su momin Safina sallama za ta tafi. Safina kuma ta nemi izinin yi mata rakiya suka fita daga cikin gidan. Takawa suke yi zuwa babban titi saboda iwar haka zirga-zirgar abin hawa da sauƙi a layin. Kin san mahaifina yana jin zafin abin da kike min a lokacin da muke firamare kuwa? Gashi babu yanda ya iya, ko da cire ni a makaranta ne saboda yana tsoron ɓacin ran Alhaji Tahir. Momi na ma ta ƙullace ki a lokacin sosai. Idan kika ga ta bari na ji suna musayar yawu a tsakaninsu, to a dalilin ki ne. Saboda momi ta ce ba ta haifo miki jakar da zaki dinga duka kina yi wa ƙwace ba. Daddy kuma ya ce hanyar samun abincinsa yake tsoro, mu ƙara haƙuri zai wuce. Raina ta ja ta tsaya jin ba su taɓa magana makamanciyar haka ba, amma ganin Safina ta wuce ta ci gaba da tafiya ya saka ita ma ta ci gaba da takawa. Yayin da nadamar take yawan zuwa gare ta yanzu ta sake lulluɓe ta. Kuma ya wuce ɗin, kin rasa gatanki.
Mahaifina kuma ya rasa aikinsa bayan faɗuwar TK Kingdom. Mahaifin Aisha shi ya ɗago dadina saboda alaƙar da Allah ya ƙulla a tsakaninmu, domin tausayinki nake ji, kuma da kika fara komawa mai kirki sai na fara jinki a raina. Ya ɗauke shi ya bashi aiki don kawai ki samu kulawa ta wani wurin ko yaya ne. Momi ta fara maraba da ke har tana bada irin abin da take bani in kai miki. Amma ya Yasir shine ya zo har gidan nan ya durƙusa ya nema miki yafiyarsa akan laifin da baya da hannun aikatawa da kika yi. Kuma ya ce ni ma a bani haƙuri, in taimaka miki in zauna tare da ke, kada in rabu da ke ko da kin ɓata min. Sai a lokacin ta tsaya da tafiyar da take yi ta juyo ta dube ta. Ga masu adaidaita sahu har sun fara rage gudu domin sun saka hannu sun tsayar da su da nufin su ɗauke su, amma ba ta su Raina take yi ba tukunna. Saboda su biyun alaƙar mu ta kai har zuwa yanzu Raina, domin da iyayena sun daɗe da datse shi, da yanzu babu Safina a cikin rayuwarki. Don haka ina roƙonki, a matsayina na aminiyarki tun yarinta, don Allah Raina, kada sakarcinki ya saka na yi da na sanin kasancewa da ke. Ki yi ƙoƙari wannan ya zamo karo na ƙarshe da zaki kawo min kukanki. Ke ma ki yi farin ciki domin in samu hankali na ya kwanta. Safina ta saka hannu ta tsayar da wani ‘yan fati a daidaita sahu, sannan ta faɗa mishi unguwar da zai kai Raina ta biya shi. Allah ya kiyaye, sai mun haɗu a school jibi. Ta ce tana ɗaga mata hannu da murmushi har suka bar wurin. Ita kam ta shiga uku. Safina ta ƙara ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ta yi zuru tana kallon hanya domin ta rasa wani irin tunani za ta yi. Ta faɗa wa mai adaidaita sahu adireshin gidan Ummi, ya juya da ita ya ce mata za ta ƙaro kuɗi. Nan ta sanar da shi cewa babu matsala, don ji ta yi ba za ta iya komawa gidan su Yasir ba. Gidan Ummi dai gaba ɗaya ya dawo busy tun ranar da suka yi ma Raina aikin da Yasir ya bata na oda ɗin nan. Shikenan oda suka dinga shigo musu, wasu daga su, wasu kuma daga Yasir ɗin ne, kuma daga mutanen da suka yaba da aikin su a dalilin su. Dalilin hakan mata da yawa da ke taɓa wa Ummi da kuma ƙanwarta ta aikin su ma suka samu suka raba a tsakaninsu, suka samu hanyar da za su samu kuɗi ba wai su kaɗai zalla ba. Ummi ita take yin hidindimun, su kuma sai su ji da abinci, ita kuma ƙanwarta ta tana hidimar gashe-gashe da kuma soye-soye. Damuwa gami da sakalci suka saka ta kwanciya a cinyar Ummi tana rufe idanunta tare da jan numfashi a hankali. Sai Ummi ta zame ɗan kwalinta domin ta duba ta ga ko tana da buƙatar kitso ko wankin kai a yi mata kafin ta tafi. Amma kanta a wanke yake tas, domin har gida wadda take zuwa ta yi wa Umma da Aisha take yi mata, har ma da mama da ita kan nata. Ummi ce ta yi murmushi tana ƙara yi wa Yasir da mahaifin shi addu'a, nan ta shiga shafa mata kanta a hankali. Can har Ummi ta yi tsammanin ta fara bacci ta ji ta kira sunanta. Ummi, na'am mai suna. Da a ce anti tana raye, idan na auri Uncle Bilal, za ta yi farin ciki? Ummi halin Bilal na kirki kawai ta sani da kuma ƙoƙarin da ya dinga yi akan Raina da lafiyarta. Bilal ɗin da ta sani wanda Yasir bai shigar masa hanci da ƙudunduna bane ya fara fitowa da ainihin kala ɗin shi launi daban-daban. Allah ya yi miki zaɓin alkhairi, ko ita anti ma ai Allah ne ya zaɓa mata mahaifinki har aka same ki, don haka kasancewarta a nan ko kuma rashinta ba zai canza komai daga ƙaddararki ba. Kamar za ta faɗa mata Yasir ya ce yana son ta, ta ga yadda za ta hau kan zancen ta zauna, amma kuma sai ta fasa domin yadda ta ɗauke shi kullum yana kan harshenta da kuma samun addu'o'i kala-kala, ya fi Uncle Bilal matsayi a wurinta tuntuni. Ta sani za ta iya yin uwa ta yi maƙarfiya a kan al'amarin sai inda ƙarfinta ya ƙare, don haka sai ta ja bakinta ta yi shiru. Za ta je ta ƙara addu'a ne domin Allah ya yi mata zaɓi da kansa kamar yadda Ummi ta ce. Ta so kwana ne gobe ta koma, amma kuma da daddare sai ga Umma da Abba sun zo gidan bayan ta kira Umman ta sanar da ita zancen kwananta tun yammaci. Nan suka buƙaci ganawa da Ummi, kuma sun daɗe suna zantawa ƙirjin Raina sai bugu yake yi, domin tana da tabbacin koma menene ake tattaunawa a ciki a kanta ne. To ko ya Yasir ya sanar ma iyayen shi yana son ta ne, ita kam ta shiga uku. Ganin bayan fitowar su Ummi bata gwada wani alama ba, sannan da ta yi mata sallama bata ce da ita komai ba, nan ta dan kwantar da hankalinta kuma ta kashe wayanta tun kafin su isa gida, saboda kada ma Uncle Bilal ko kuma Yasir su dame ta, domin so take yi ta raba dare tana salloli da kuma roƙon Allah akan zaɓinsa. Ina kwana yaya Yasir? Bai amsa ba, sai ma tambayar da ya mayo mata akan me yake damunta. Haka yake mata a duk lokacin da ta rufe wayarta da ya kasa samu, ko ya kira ta bata ɗauka ba, ba zai yi fushi yana tambayar ta me yasa bata ɗauki wayar ba ko kuma me ya hana ta ɗauka. Sai dai ya tambaye ta tana lafiya ko kuma me ya same ta ko kuma Allah dai ya sa lafiya ko kuma wata tambayar da ke nuna kulawa ba wai tuhuma ba. Babu komai fa, na kwanta da wuri ne, ta ba shi amsa ba tare da ta ɗago ba. Sai ya ajiye kofin shayin da ya shigo da shi ya tako gaban kicin island ɗin da take tsaye a bayan shi tana yanka ganyen albasa akan chopping board. Kin tabbata? Idan akwai ki faɗa mun.
Ko kuma akwai abin da zan iya yi a kai. Sai ta ji gwiwarta ta yi sanyi, nan ta ɗago da idanuwanta ta kalle shi ta ƙasa. Ta so ba shi haƙuri ne yau ɗin nan, shi yasa ko saƙon shi na barka da safiya bata amsa ba. Kuma da ta kunna data ta ga yayi mata sallama a WhatsApp, shi ma bata amsa ba. Amma yanzu da yake a gabanta sai take jin ba za ta iya ba. Kwarjininsa ya cika ko ina, sai ta sake jin ta a ƙasa can. Tsayar da komai a tsakaninsu tun bai daɗa nisa ba shine kawai zai hana ta kukan da Safina ta roƙe ta kada ta sake komawa gare ta da shi.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.